Zaman makoki na Ayatollah Ali Khamenei zai kawo sanadiyyar haɗin kan ƙasashen Musulmai na Gabas ta Tsakiya. Saudi Arabia ta fara ganin ƙasar Iran a matsayin 'yan uwa, ba abokanan gaba ba. Saudi Arabia ta ce ba za ta yarda da Amerika ta ƙara amfani da sansanin sojanta ba ko sararin samaniyanta wurin kai hari wa ƙasar Iran. Mun samu labarin cewa ma ƙasan Iran ba ta gayyaci Saudi Arabia ba, amma Saudi Arabia, waɗansu sun ce ƙasan Iran ta gayyaci Saudi Arabia, babu ƙasan da bata gayyata ba. Wani labari kuma ya nuna cewa ba a gayyace su ba, amma duk da haka sun turo delegation nasu, saboda ko an gayyace ka ko ba a gayyace ka ba, a Musulunci idan ɗan uwanka ya rasu, to ya zama wajibi a gare ka ka je ka masa ta'aziyya, ka taya sa, ka tausaya masa abin da ya faru da shi. A Musulunci dole ka masa ta'aziyya, saboda yana ɗaya daga cikin abu mai kyau a Musulunci. So abin da Saudi Arabia suka yi abin yabawa ne, ya kamata a yaba musu. Despite cewa Prince Faisal bin Farhan bai samu halarta ba, ya tura Walid bin Abdulkarim, that is deputy foreign minister, is a good one. Wannan abu ne mai kyau. Zuwan su ƙasar Iran abu ne mai kyau, kuma alama yana nuna cewa musamman ƙasashen Larabawa sun fara ganin ƙasar Iran a matsayin 'yan uwa, ba su kamar yadda suke kallon su a matsayin abokanan gaba a da. Because wannan tunanin da ƙasashen, musamman GCC country, ƙasashen Larabawa da suke da shi a da akan cewa suna kallon ƙasar Iran a matsayin abokanan gaba, ya samu asali ne, ko campaign ɗin ya samu asali ne daga ƙasar Isra'ila da Amerika. Amerika su suka fara ƙirƙiro cewa Iran abokanan gaban Larabawa ne da Isra'ila. Yahudawa da Nasara su ne suka kawo wannan enmity ɗin, su ne suka kawo wannan gaba, su ne suka kawo wannan gaban a zuciyar Larabawa, musamman shugabannin Larabawa, cewa ƙasan Iran fa abokanan gabanku ne, in fact inda hali ku yaƙe su. To su kuma sai suka ɗauka cewa ƙasan Iran kaman, wato manufan ƙasan Iran shine kowane ƙasashen Larabawa su kafa gwamnatinsu, wato gwamnatin Shi'a. You understand? Sai suka ba su misali kamar abin da yake faruwa a Lebanon, sun kawo resistance groups, Hezbollah, you understand? So sai ƙasashen Larabawa suke gani, misali abin da ya faru a Syria, sai aka kawo Assad, Assad mutumin ɗan Shi'a ne, you understand? To sai Larabawa suka fara ɗaukan cewa fa kamar manufan ƙasan Iran suna so su kafa, kowane ƙasashen Larabawa suna so su kafa gwamnati, don haka abokanan gabanmu ne fa, kamar yadda wannan Yahudawan da Nasara suke gaya mana. Sai suka ɗauka haka ne. Amma a zahiri Iran sun fi son wayannan ƙasashen Larabawan fiye da wayannan Turawan. So don haka Iran ba abokanan gaban ƙasashen Larabawa ba ne. Arab Council ba abokanan gabansu ba ne. In fact, wannan faɗan da aka gwabza tsakanin ƙasan Isra'il, America versus Iran na kwana 39, Iran ba ta kai hari haka kawai a ƙasa ba ta kashe mutane. Inda Iran ta ce za ta kai hari shine, Iran ta ce za ta kai hari duk wani sansanin soja na ƙasar America da Navy asset da kuma coastal radar, communication system, duk wani abun da mallakan ƙasan America ne, ko critical infrastructure, ko wani kamfanin mai wanda yake alaƙa da America, to sun ce za su yi amfani da shi in America ta kai musu hari, saboda su sun karɓi wayannan Yahudawan da America a ƙasashensu. To su ma instead of ba su da makamin da za su harba direct zuwa America, to za su yi amfani their means, their capacity, abin da suke da shi wurin kai hari saboda su baƙanta rai wa America da Isra'ila. Idan kuka iya tuna, Iran ta ba su haƙuri, ta ce su yi haƙuri, amma ya zama musu dole ne su kare kansu saboda suna cikin faɗa ne. Suna ba yanda za su yi, ba su da wani yanda za su yi face su kare kansu daga wa'innan hare-haren da America da Isra'ila suke kai musu. To su kuma ba su da wani ICBM wanda yake da dogon zango da zai je America, to amma suna da makamin da zai je duk wani asset ɗin America da ke Gabas ta Tsakiya za su rusa. Shi yasa 18 air base, wato sansanin sojan America guda 18, babu wanda Iran bata kai hari ba a Gabas ta Tsakiya. A'a, ta kai hari a na Riyadh Air Base, na Abdulaziz Air Base, Prince Salman Air Base, duk ta kai hari kuma ta rusa shi.
Sannan ta kai hari a Qatar, ta kai hari a Kuwait, ta kai hari a Bahrain, ta kai hari a Oman da sauran ƙasashe. Ina ga sau ɗaya ta kai hari Oman, bata ƙara kaiwa ba, saboda suna da alaƙa mai kyau da ƙasar Oman. Ta kai hari a Jordan da sauran ƙasashen Larabawa. So Iran ba za su taɓa zama abokanan gaban ƙasashen Larabawa ba. So na ji daɗin wannan abun da ya faru, ya fara kawo unity. Kaɗan daga cikin ƙasashen Larabawa sun fara samun wayewa, sun fara ganewa ƙasashen Turawa da kuma Amerika da Isra'ila su ne abokanan gabansu. Amma Iran ba za ta taɓa zama abokanan gaban ƙasashen Larabawa ba. So wannan mutuwan jimamin, zaman makokin nan ya fara haɗa kan ƙasashen Larabawa, sun fara fahimtar juna, sun fara daidaita tsakaninsu, tsakanin Saudi Arabia da ƙasan Iran, tsakanin Qatar da ƙasan Iran, tsakanin Iraki da ƙasan Iran da sauran ƙasashen Larabawa. Ƙasashen da ba su halarta ba shine ina ga akwai Bahrain a Kuwait, saboda su already su suka bada, har yanzu suna bada sansanin sojansu wurin yaƙan ƙasan Iran. So you don't expect cewa kunya ma ba zai sa su zo ba. Kunya ba zai sa Kuwait da Bahrain su zo su yi zaman makokin mutuwan Ayatollah Ali Khamenei ba, saboda har yanzu suna riƙe da sansanin sojan Amerika a ƙasashensu. So don haka kunya ba zai iya sa su zo su kalli Iraniyawa su zo Tehran su ce sun zo musu, sun zo taya su ta'aziyyan mutuwar Ayatollah, kunya ba zai sa su ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara haɗa kansu.